Buɗe iyakokin ƙasar Nijar da Benin kin. Daga Gaya, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan gangamin dai ya zama wani mataki na mai da martani ga gwamnatin ƙasar Benin, kuma a cewar Musa Ibra, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, a wannan lokacin da muke ciki babu batun yarda da ƙasar Benin, balle a buɗe iyakoki.
Ba ta yi wa a zahiri muna da tabbacin akwai 'yan ƙasashen horon shi da kenan suna training ke 'yan tada zamna tsaye, 'yan terrorist su kama Nijar. Har ta yaushe cikin wannan yanayin za mu yarda mu buɗe bodan mu da Benin? Bai yiwa. Benin ta zama muna ƙasa wadda take ba za mu iya yarda da ita ba cikin wannan yanayi. Mai abun mamaki kuma shine wanga matakin da ya ɗauka na hana man fetur kin Nijar wucewa daga can ƙasar shi zuwa ƙasar Turai. To ba wani la'aka tsakanin rihe bodanmu da wannan matakin. Tunda wanga mataki na hucewa da man fetur kin namu. Rasheshe ce musamman tsakanin ƙasar Nijar da Benin.
Wannan gangamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ke zargin sojojin ƙasar Nijar da tara al'umma domin su goya musu baya. Lamarin da Saidu Adamu Isufu na ƙungiyar farar hula ta Tournons La Page ya ce ba haka batun yake ba.
To abun da ana so a bi a cikin march, mutane su fito. To mutane sun fito kenan, CNSP ya sanda Gaya da ko wani jihar na Doso na Niger suna bayan su. Kenan ba wani ne yana sa yana nan ga sa su yi marshi a ra'ayinsu dai ne sun gani suna nan ga yi marshi ina.
To shi ma daga nashi ɓangare Atiku Dotti Jallo ya ce wannan lokaci ne na kishin ƙasa da kuma nuna wa sojoji goyon baya.
Abu ne wanda kowa sani, ai ba na fari bane. Taron gangami ai an fara shi tun wata 6 7 baya. Tun ranar da aka juyin mulki har ranar da aka ce tura su ta ƙasar mu na Faransa har aka zo na Amerika, taron gangami ai ba yau aka fara, wa'an sun kwana ma waje. Kenan mutane su bar tsammani iko zai ce mutum ya huta ka huta. Yanzu duk abin da bai ma dan adam daɗi ba yana hutuwa, ko ya gaye shi ko ya huto cikin hili yayi abin da zai yi. Kowa san Nigeria yanzu babu abin da ake iya hana ka. In baka so ne kana da inci ka huto, in kana so ne kana da inci ka huto. Kenan wanga hutan da aka yi kishin ƙasa ne, babu wani abu. To kenan yanzu da Allah ya sa arzikinmu ya fara bunƙasa, mun fara gani menene muke da shi, muna alfahari da ƙasanmu.
Wannan gangamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da cimaka ke ƙara tsada da kuma cinikayya da suka tsaya cak a tsakanin ƙasashen biyu, lamarin da ke buƙatar a ɗauki matakin gaggawa a cewar Asma'u Mummuni, wata 'yar ƙasar Nijar da ke zaune a Benin.
Yanzu kasuwar Una cikin Nijar na take. Mutanen nan ga suna zuwa cin kasuwar Una, suna zuwa cin kasuwar Albarkaize, suna zuwa cin kasuwan Bumba, suna zuwa cin kasuwan Kwasi, suna zuwa cin kasuwan Momboy Tunga. Babu mai zuwa don a ce baka kai kaya. Su ma daga can a ce ba su kawo nan kaya nan cikin Nijar. Kenan menene cin kasuwa? In dai abu har ya kai cin kasuwa, kai kana zuwa kasuwa ba kai komi ba. Dibin kasuwan ne zaka tai ka yi. Wannan ba yi ba ne. Don mu talakawa ya kamata su tausaya muna.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Kuna sauraron shirin rana ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn. A takon farko da ke tsakanin ƙasashen Nijar da Benin, gwamnatin mulkin sojan ta ƙasar Nijar ta haramta motocin ɗaukan kaya daga mashigar ruwan teku Lome zuwa ƙasar Nijar. To ko menene tasirin hakan zai iya yi ga sha'anin kasuwanci a ƙasar? Wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Har yanzu dai ƙasashen guda biyu da ke da makwabtaka na ci gaba da ɗaukar matakan ramuwar gayya wa juna tun bayan da hulɗa ta yi tsami tsakanin su biyo bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. Mataki na baya-bayan nan ya fito daga gwamnatin ƙasar ta Nijar, inda ministan sufurin ƙasar ya fitar da wata sanarwar da ke haranta wa motocin dakon kaya masu lambar ƙasar Benin shigo da kaya daga mashigar ruwan ƙasar Togo. Matakin da ya biyo bayan na hukumomin ƙasar ta Benin da suka haranta shigo da abinci a ƙasar ta Nijar a makon da ya shuɗe. Sai dai matakin na Nijar ya zo daidai da bukatocin ƙungiyar masu manyan motocin dakon kaya na ƙasar da suka jima suna dakon shi, a cewar Alhaji Abdurrahman Abdulwahab, mataimakin shugaban ƙungiyar a matakin ƙasa baki ɗaya.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Shekaru na muka muna neman a hiddo irin wannan takarda. Yanzu misali a ce mota 4,000 na Benin sun loda kaya sun to Nijar, a ce mota ta loda akan miliyan 2. Iye larura Ta miliyan 1 ya koma shi ya samu miliyan ke. Yanzu mai mota 4,000 miliyan nawa aka samu? Shekaru da shekaru na sun kai suna ci da gumin mu ba a sani ba. Amma mu mun sani, mun yi ta bin hanyoyi, Allah dai bai kawo lokaci ba sai yanzu. Yanzu wanga da an kai mu a gare mu kama ta kwalliya ta biya kuɗin sabini. Da ya zan ba a kai kaya ƙasar su, sai sun ka komo kuma nan Togo ana lodo musu kaya. Tun kwanan baya na yi magana, ni ce lalle tabbata motar Benin inda duk ta take ta shigo jihar Tawa. Ni ban ce wani wuri ba, mu muna kame ta.
To akan wace hujja?
Muna da dalilan da za su samu kame ta.
Wannan ja'in jaɗin dai abu ne da zai iya shafar tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. To ko ne tasiri zai yi ga kasuwanci a ƙasar ta Nijar? Alhaji Abdulmalik Saleh Abira, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Tawa, ya ce.
Babu wani illa ko wani tasirin da zai rage ko zai karuwa bisa ga wannan sha'anin. To abinda dai an matsala ciki guda ne wanda akwai mahi yawan mutanen mayan kasuwa suna da motocin nan da lambar Benin. Nan na ɗaya wani ɗan cika shike. To su ma kansu in sun diba, tun da matsala ta shahi ƙasa kuma ana son kowa daɗi da ciwo, in ka ce za ka revolution naka amshi 'yancin kanka a 100%. Wani daɗi ko kana jin shi dole na za ka barin shi ka koma ci wet saboda ka samo 'yancin ka a 100% ka komo jin daɗin ka. 'Yan kasuwa daɗi da ciwo na za mu yi ta runguma abin tun da ta kama haka kuma kowa ya yarda da neman 'yanci. To mu kaya ko ga kura za a shawo su, wallahi a kawo su, mun amince ma.
Dama dai tun farkon wannan dambarwar ta kullewa ƙasar ta Nijar iyakoki sakamakon juyin mulkin da aka yi, gwamnatin ta buƙaci da 'yan kasuwar su karkata akalar shige da ficensu a ƙasar Togo, inda daga can ne motoci ke shigo da kaya tare da rakiyar sojojin Burkina Faso. To amma a cewar Umar Saidi, wani ɗan jarida mai sharhi akan tattalin arziki, ya ce kasancewar matakin ya zo a haka, to akwai buƙatar gwamnatin ta sake wa'adin shigo da kaya cikin lokaci idan ana son a kaucewa ƙarancin kaya, cimaka da sauransu.
Wannan dai duka dambarwar ba zai sa al'umma cikin wani kunci ba. Lokacin da ake ba su nan motocin su shigo Nijar kamar yana da yawa, ya kamata a ce gwamnati ta maido abun nan, ko da a ce duk kwana 10, duk sati 2 motoci sun taru nan Burkina za su taso su kawo abubuwan abinci, cimaka da komai da komai da sun ka ɗauko. Amma idan ya wuce wannan lokaci shi ne zai sawa 'yan ƙasa cikin wani yanayi, saboda akwai ana samun ƙarancin abubuwa da dama, ko saboda motocin mu na Nijar suna can Burkina Faso ana jiran convoy ta cika su taho, kenan babu motocin a ƙasa.
Dangantaka dai tsakanin hukumomin ƙasashen biyu na daɗa tsami, inda yanzu haka ake dakon wani makamancin wannan martanin daga ƙasar ta Benin. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin kudancin Afirka SADC na aiki tuƙuru don wanzar da zaman lafiya da kuma murƙushe 'yan tawayen M23 da suka jima suna tayar da ƙayar baya a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Abdullahi Mamman Amadu ya duba muna wannan batun.
Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo na buga ƙirji ne da ƙawancen sojan na haɗaka na ƙungiyar SADC don magance tashe-tashen hankulan da suka yi kamari a yankin gabashin ƙasar. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta fara ƙaddamar da hare-harenta ne a zangon farko na shekarar 2022. Kana ta kai shi ne a wani sansanin sojan Congo da suka ja daga a iyakar Rwanda da Uganda, lamarin da ya haifar da ɗimbin 'yan gudun hijira. Sai dai masu sharhi na ganin da akwai wuya sojojin na haɗaka na SADC su iya murƙushe 'yan tawayen na M23 kamar yadda ƙasar Congo ke fafutuka. Duba da yadda rundunar ta kasa yin kataɓus a wasu yankuna da dama na ƙasashen kudancin Afirka. Kana batun kasafin kuɗi na tafiyar da ayyukan dakarun ma na daga ciki, in ji Stephanie Walters, wata mai bincike a babbar cibiyar da ke sa ido kan harkokin waje ta ƙasar Afirka ta Kudu.
At the end of the day, the problem is that these big, very expensive missions.
Ta ce ƙasashe da dama na kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tafiyar da dakarun karo-karo da suke aikawa zuwa ƙasashen ƙetare. Gana kuɗaɗen da suke warewa na da matuƙar tsada, saboda hakan akwai matuƙar wahala sosai su jure ɗorewar aikin sojojin a waje bayan sun tura su.
DRC is much, much more expensive.